Azal, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali sosai ta furta. Da ta ce na fita, tana nufin na gama takaba, hakan na nufin dole zan fita ko don Allah ya ba ni wanda zai kuma ɗaukewa duk wani wanda na zamo jidali a idanuwansa ni. Allah ya huci zuciyarka ba ƙarami, ni Rauda ba akuyar ɗauri ba ce. Daga haka ta miƙa hannu a inda abin rufewar yake, tana jin ranta na tafarfasa da tabbacin ko waye shi, wallahi wallahi ba za ta taɓa yarda ya rikita mata lissafi wannan karon ba. Wancan sojan kuma za ta je ne da kanta, yanzu ta amshi lambarsa, idan soyayya ya zo da ita za su yi sai me? Ta ce sai me? Sai dai a lokacin da ta ɗora hannunta a kai, a lokacin Salima ta baje a ƙasa tamkar an watsa mata mari. Atu kuwa ta ɗora hannayenta saman kai ta je ta liƙu da ƙofar fitar tamkar ƙadangaren da ke neman ruwa. A lokacin ne ba ta yi zato ko tsammani ba, ba ta taɓa kawo wa kanta, ba ta ma gane ta yaya duk girman jikinta da kamewarta ba, ta ji ta tamkar an ɗaga 'yar farar leda ba ƙarfi an kuma zaunar da ita saman kujerar da babanta ya tashi, lokaci ɗaya an cire rawanin da ke ɗan sakawa ana ɗan yin nesa da idanuwan nasa da kuma yanayin fuskarsa, lokaci ɗaya tak aka tunatar da ita ƙarfi da ba ɗaya ba, kuma ƙarfin murya ba ɗaya ba. A lokacin da ya kama fuskarta ya ɗago da ƙarfin da ya sa ta buɗe idanuwanta ta zuba cikin nasa, a lokacin ne kuma matarsa ta fito da gudu, ta ɗora dubanta a kan haka, a kuma lokacin ne ya buɗe bakinsa rai ɓace, ido cikin ido yana dubanta a kausashe ya ce. Kin cika wasa da abin da yake iya ɗauke numfashinki, kina so ki sake nuna garaje a tafiyar nan, ke ba za ki iya yin biyayya ba ne? Ba na tunanin za ki iya kokawar. Ba ke ba, ko wani ne ya ce zai ja da wahala ya kai, kar ki sa a same ni ta hanyarki. Na ce ki bi ta baya, ki zauna a cikin ɗaki shi ne umarnina, shin za ki yi ko a'a? Tun da ya fara magana hawayenta ya ɓalle, kuka take yi amma ba mai ƙarfi ba, sai dai ba ta sani ba ita hawayen ne ke zubowa don kansu, bayan na Amna da ƙarfin tsiya suka ɓalle mata, bayan ta ɗora hannayenta saman kanta tana kallon abin da za ta kira da babban tashin hankalin da ba za ta taɓa cin karo da irinsa ba ma, balle a ce ta taɓa cin karo da irin nasa. Ta shiga a halin firgici, a tsayen da take hannayenta saman kanta tana kallon mutumin da ya zame mata zinare cikin ƙasa, ko ganinsa ya zama aiki, balle riƙo shi, riƙe da haɓar wannan da ta ɗauka ƙasƙantacciya a cikin ƙasƙantattu, yana yi wa kashedin da ba za ta so ta san dalilinsa ba. Abin da ya saka ta kuka ba wani ba ne, dama kusancinsu ya kai har ya taɓa haɓarta, a shigowar da ta yi gidansu har ta kai matsayin da haka zai faru ita da shi, mene ne ta yi wa mijinta da ahalinsa da suke son ta? Mene ne darajar da take da ita a duniya da har za ta samu wannan damar? Salima da Atu kuwa tsabar firgicin abin da suke kallo ya saka Salimar langaɓar da kai tana hawaye, hawayen da ba za ta iya faɗin na meye ba, ko da an ɗora mata bakin bindiga a kanta. Atu kuwa sai ta rinƙa shafar yaron cikinta tana haɗa hannayenta, alamun ba da haƙuri ne ko meye, ita dai ga ta nan, kamar irin an saka mutum a ukun nan, don ba su tashi fara bin hanyar da ya nuna musu ba, sai da Rauda ta fashe da kuka mai ƙara, tana buga ƙafafu. Hakan ya sa da sauri-sauri gudu-gudu suka kama hanyar, bayan sun riƙo hannayenta sun saka ta tsakiya, ita kuwa tana ƙara ƙarfin kukanta, har suka iso falon Ma, wacce ihun kukan ya sa ta fito da sauri, tana kama sunan Rauda. A birkice ta ce, "Baby, subhanallah lafiya? Mene ne me ya faru? Ke da waye? Ke Salima wa ya dakar min yarinya? Ko faɗuwa ta yi?" Salima ta samu kanta da yin tsuru-tsuru, Atu kuwa da tarin takaici tana kallon Rauda ta ce, "Na rantse ki mana shiru 'yar rainin hankali, na rantse ki kama mana bakinki, ke da ba ki san lokacin yin rigima ba, yau da kika sa aka dake ni da sai na rama a kanki, fitsararriya kawai." Salima ta rabka tagumi, sai kuma ta ɗauke tana kallon Ma da ta ci gaba da faɗin, a faɗa mata wanda ya taɓa mata 'ya. Ta ce yau dai, da tabbas mun samu abin da muka je nema har da ƙari. Ke yanzu haka kike? Ki duba ki ga mutanen da ke kiransa ba, don ya ce kar ki biyo ta babbar ƙofa shi ne za ki ce sai kin biyo, ba ƙarami ne fa. Ma ta yi ɗan tsaye a hankali ta furta, don kun bi ta babbar ƙofar ne aka muku faɗa? Salima ta gyaɗa kai tana kallon Ma ta ce, I ma, shi ne ita wannan uwar ɓacin ta ce wai ta fita idda ai yanzu, shi ne fa ta sa ransa ya ɓaci.
Ma ta taɓe baki tana miƙewa haɗi da kama hannun Rauda ta ce, "Mu je, tunda suna ganin gaskiya suke son takewa, wuce mu tafi. Zan yi kiransa da kaina mu yi ƙirgen kwanakin da kika ɗauka a ɗakan, ta yiwu yana tunanin ba su cika ba ne, amma bayan wannan ai takaba sai kin gama kuma bi'iznillahi fita ta babbar ƙofa yanzu kika fara, ko da wani auren ya hau kanki balle babu. Allah na tuba yarinya ƙarama da ke za a sako min ke a gaba, wallahi kowa ya ci kansa ko waye." Da ido suka raka su, Salima ta juyo tana dafa haɓa ta ce, "Kai jama'a, kamar ita wancan da mamanta sun ɗauko wani hali ko?" Atu ta saki murmushin da sai yanzu ta samu ƙarfin gwiwar yi, tana kallon ta ta ce, "Ai kin san ko laifi gare ta sai dai daga ita sai ita ta yi mata faɗa. Yau da na san 'yan iskan kan Rauda har shi ba za ta bari ba, da ban bi ta ba. Na tsorata ainun, amma kuma Malik akwai ƙarfi. Ke ji, wallahi da ya ɗungume ta ya ajiye kamar bai yi wani yunƙurin ɗaukar balagagge ba. Allah dai ya taƙaita fitinar nan, don ni ban cika son neman rigima ba." Salima ta girgiza kai tana kallon ta ta ce, "Ba za ki gane ba. Kin san duk wani abin da ke kanta, wallahi yana kansa. Kin gan shi nan ba ya tsoron kowa, sai dai ɗaga ƙafa da kuma umarni idan ya zame masa dole. Amma a kan lamarinta, ina ganin abubuwan da nake fatan ganin ƙarshen game ɗin." Atu ta yi shiru, tana ta saƙe-saƙen da ke ranta, ita ma Salimar tana ta tuna saƙon nan na wayar Rauda. Kai, da a bi nasu maganin a kwaɓe su, da ta fi kowa farin cikin hakan wallahi. A ɓangaren Yusuf tana barin wajen da su Salima ya zauna a saman kujerar, yana ɗaukar mayafin nata da ta bari a nan ya jimƙe a hannunsa, sannan ya ɗago yana kallon Amna da wani irin kakkausan kallon da ya saka ta zaunewa a wajen kanta a ƙasa, ta kasa hana kanta kukan nan. A birkice ta ɗago dubanta tana kallonsa, muryarta a raunane sosai, da yanayin tashin hankali da karyar da kanta sosai ta ce, "Ni kam kamar wata wacce take da kusanci da kai fiye da tunanina, ina ce ma ke riƙonta, ba ma 'yar ma ɗin ba ce ko? Kuma ni na san ba dai maganar soyayya ba, ba dai da ita ba wallahi. Don Allah ɗaukanta ka yi fa ka ajiye, kuma ka kama fuskarta da hannayenka masu daraja. Ka san girman darajar hannayenka kuwa? Haba Malik." Ta ƙarashe tana fashewa da wani kukan, don ba ta taɓa tunanin za a wulaƙanta ta haka a rayuwa ba, kuma abin mamaki wulaƙancin ya same ta kai tsaye. Ta kasa yi wa abin rashin kunya, sai ma wata sabuwar lallaɓawa da take bin abin da shi a kan dole, don ta sani tun da ta yi tsaye a gabansa ta gane mijinta ya gama dame ta a duk wata ƙiririta da take tunanin tana da ita. Idanuwansa ya ɗauke a hankali a kanta, bai iya ce mata ci kanki ba. Ya lumshe idanuwansa da ke masa zafi, a hankali yana sauke ajiyar zuciya. Ta jima da jiran tsammanin jin bayanin dalilin da ya sa ya taɓa Rauda, ko ya ɗan rarrashe ta ko don kukan da take sheƙawa, amma fir ya murje, tamkar ba ya wajen, har sai da ta miƙe da kanta ta nufi nata fat ɗin, bayan ta gama gane ba ta haife shi ba, ba za ta tutsiye sa ba kenan. Ya ilahil alamina. Jikinta zafi ya rinƙa ɗauka na tashin hankali, don haka ta doka wa mahaifiyarta kira, tana zaunawa ƙasa jikin gadonta, tana ta murzar fuskarta, ta shiga yin bayani da ita. A falon kuwa ya jima yana hana kansa magana ne don kawai irin zafin da ke saka masa tunani kala-kala a kan wancan sojan. Abu ɗaya tak ya sa ya zauna ɗin nan, har sai ya gama samun natsuwar zuciyarsa, kafin ya ɗauki mataki, don girman da aka ƙaƙaba masa rana tsaka. Ya sani a yanzun idan ya fita can ya ketsawa wancan mari, ko da ba a ce masa komai ba sai an baza shi a duniya saboda wannan, shi ya sa ya yi zamansa. Sai da ya samu ya ɗan sauka kaɗan sannan ya yi kiran ubangidansa da ya ba shi shi ya sanar masa a ɗauke shi bai son aikinsa. Sannan ya katse kiran ya miƙe ya nufi fat ɗinsa da mayafin nan ya je wajen tufafinsa ya buɗe, yana kallon wasu jerin abubuwa har da abin hannu wanda aka cire mata ranar da suka yi accident, har da mayafinta na ranar nan. A hankali ya ninke wannan ɗin ma ya saka shi ciki, sannan ya ƙarasa wajen gadonsa ta baya, ya faɗa yana rintsa idanuwansa da ƙarfi don magance abin da ke masa yawo a idanuwan. A saman leɓensa ya furta, "Mai kukan banza kawai, sai neman faɗa ana zaman lafiya. Kina tunanin zan ƙyale ki ki kashe ni ne? Dilla ma malama." Kwana biyu tsakanin wannan rikici nasu ma ta aiki Rauda cikin garin Damagaram, kuma aiken ma ta hana direbansa ya kai ta, ta sa wani direban cikin direbobin gidan ya kai ta, ta ba ta damar ziyartar duk wanda take so, wanda suke zumunci. Ta ba ta kuɗaɗe masu yawa, ko.
Ko da za ta yi wa wani kyauta, amma ta kula da mutuncinta. Babban tashin hankali irin kwalliyar da ta sa ta ɗauka ita da kanta za ta iya rantsewa tun da aka haife ta ba ta taɓa saka sutura mai tsadar nan ba, kuma ba ta taɓa hawa da jaka da takalmi da mayafi masu kuɗin jikinta ba. Haka kuma ba ta taɓa yin siririyar kwalliyar da ta fitar da asalin sirrin kyan fuskarta irin na yau ba, don mai kwalliyar nan ce ta zo har gida kamar kwalliyar amarya jama'a ko ta bikin sunna ta yi mata abinta har a ɗaki. Suna yi suna dariya, ta yi mata siririyar kwalliyar da ta yi matuƙar burge ta, kuma ta kafe mata ɗauri ɗan daidai da kanta ba mai hayaniya ba. Kai kwalliya kwalliya ce, har kwalliya wallahi. Tana gama mata ta watsa mata hotuna da bidiyo, ta shiga ƙara gyara su kamar yacce ake yi, don har da ma sai da ta yi mata sau uku, sannan suka tafi. Ita kuwa ta yi tsaye saman turaren wutar da ma ta saka mata yana bin jikinta, tana ƙara jin gargaɗin Ma, kar ta yarda la'asar ta yi mata a can, ta juyo da wuri, kuma ta kula da kanta. Allah ya tsare. Wayarta ta ɗauka ta fice. Mayafin tana jin kamar girmansa ya yi mata kaɗan, don ba shi da wani girma. Ta ƙarasa wajen wawatsetsiyar motar da aka faka, ta buɗe bayin ta shiga. Direban na zaune ya gaishe ta da girmamawa, shi ma saurayi ne da ya san aikinsa sosai. Ta amsa tana faɗa masa inda za su fara zuwa don amso saƙon Ma ɗin, kafin su wuce tsohuwar unguwarsu wato gidan Mama, sannan su je ta ga Abdul, sai gidan Atu, shi kenan yawon nata. Ta ɗaga wayarta tana sanarwa Salima ta fita, sannan ta buɗe datar ta ta shiga kalle-kalle hankali kwance, har suka gama fitowa a gidan suka ɗauki hanya. Suna ta tafiya suna dab da isa gidan yayar Ma mai kwalliya ta tura mata hotunan nan, ita kuwa tana buɗewa tana murmushi ta tura wa Ma su gaba ɗaya. Sannan ta yi kiranta ta sanar mata ta tura mata hotunan, kuma har sun iso gidan Anty Babba. Ma da ke falon Hajiya tana murza mata ƙafafuwanta da ke ciwo saboda yau ta tashi da rashin lafiya. Hakan ya sa Yusuf sanarwa Ma ɗin, don yana ɓangaren Hajiyar suna firar wasu filayenta, ya ga sosai ƙafafuwanta na damunta, shi ne ya sanarwa Ma, don ya tabbata ba za a rasa magani ba, duba da ita ma ciwonta kenan ƙafafu. Tana murmushi ta miƙa masa wayar ta ce, "Ɗan buɗe min wajen saƙon Baby, ta turo min hotunan mu da aka yi mana yanzu kafin ta fita. Buɗe min in wanko hannuna in gani." Ta faɗa tana miƙewa ta rufe maganin ciwon ƙafar, ta nufi bayin da ke falon don wanke hannu, shi kuwa ya ɗan yi jim. Jin ta ce ko kafin ta fita, fita ta yi? Zuwa ina? Baki ya ɗan taɓe ya shiga buɗe hotunan har da bidiyos ɗin, sai dai bai ƙarasa buɗewar ba ya ji tamkar ciwon nan na hawan jini da ke sangaye ɓari ɗaya na jikin mutum ya sangaye masa zuciyarsa, kafin ya sake ta da ƙarfin gaske. To masu saurare, bari mu dakata.